Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai ku danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda baban Amna ya biyo ta da gudu suna tsere a unguwa, inda har suka iso titi. A nan kuma suka tarar da Ahmad, inda ya faffalla mata mari, ya cewa da baban Amna ya mata dukan tsiya. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Wata mahaukaciyar tsawa Ahmad yau baba ya ce, "Kai tsoho." Da sauri baba ya rufe jikinsa, da sauri baba ya rufe bakinsa, jikinsa yana rawa. Da yatsa Ahmad ya nuna baba ya ce, "Kai tsoho, baka san ni ba. Zan sa yarana su ɓaɓɓalla ka." Baba ya mukus, su Mashakur suka kalle shi yadda yake yi. Kallon Amna Ahmad ya yi tana kuka. Tsawa ya buga mata, "Ki dan warki na mayafinki. Irin ku ne kuke sawa ana yi wa yara fyaɗe a ƙasar nan. Dan babanki ina mayafinki yake yi nake tambayar ki." Ya kanta da hargowa. Amna ta miƙe tsaye tana kuka ta ce, "Baka gane ni ba ne? Ni ce fa wacce ne jinyar mahaifiyarka." Wata dariya hauka ya ce, "Ke da Allah ware, sai me idan kin yi jinyar mahaifiyata, kyauta kika yi? Bar wajen nan ko yanzu na tara miki gajiya." Amna ta ce, "Wallahi sai dai mu tara wa juna gajiya. Kai malam, ni ma fa babu ruwa na, mu yi kokawa ba komai ba ne a gona. Baka isa ka je min mutunci da mahaifi ni da mahaifina ba, sai mu buɗa. Ni ma fa 'yar tasha ce. Tashancin nan ba wanda ban iya ba," ta furta tana dukan kirjinta. Ta ce, "Baka san har yankan aljihu na yi ba, a kasuwa babu wanda ban iya ba." Su Mashakur ne suka hangame baki, suka ga kuma Ahmad bai sa sun yi mata duka ba. Gibson ne da maganar ‘yan ƙwaya ce, "King, kana jin ta fa, kana kallon ta, ka ba mu dama yanzu nan mu sassara ta." Mutane tunda suka ga su Ahmad babu wanda ya gigin zuwa kallon su don sun san halin su. Baba ne ya cire rigarsa daga shi sai wando dogo da singileti ya miƙa wa Amna ya ce, "Lulluɓa mu tafi gida." Amna ta ce, "Ni a haka zan koma, ba kai ne ka wani kwance mun zani a kasuwa ba, yanzu kuma ka biyo ni kana cewa za ka ɗora mun. Ka biyo ni sai tsere muke yi ana kallo yanda muke anguwa, duk da dama dai mun saba, ba sabon abu ba ne. Baba, zuciyarka wallah ba ta da control." Baba ya ce, "Ai ke ce Amna ya iska ce, ki yi aure kinki, ni fa din na gaji. Shekara 24 zuwa da 5, amma a ce ko saurayi babu. 25 years shine girma tsoho?" Mashakur ya tambaya. Baba ya ce, "I mana." To Gibson yana tangadi ya ce, "To ke ki auren mana." Sai da ta yi dariya inda ya faɗa da muryar 'yan maye. Baba ya ce, "Ai ba ta iya magana ba, bata waye ba, kwanan nan muka dawo birni. Shekarar mu 4 kenan a birni. Sai cin mutuncin samari take yi, na rasa yadda zan yi da ita. Ta fi ƙarfi na." Ahmad ne ya murmushi tare da shafa gemunsa yana wani irin rangaji. Ya furta, "Tsoho, bari ka ji, idan ta yi laifi kawai ka kira ni ka faɗa min, har gida zan zo na kera maka ita." Baba ya ce, "Na gode, dama ta ishe ni, ta gagare ni." Amna mamaki ne ya kama ta, tsawar da ya daka mata ne yana cewa, "Maza ki yafa rigar tsohon nan a jikinki." Jiki yana bari ta karɓa tare da mayafata. Ta ce, "Wallahi sai na rama, ni ma ai na iya tashancin." Baba ya ce, "Ku ce mata ta taho mu tafi gida." Da yatsa Ahmad ya nuna mata hanya, ta juya salin alin, baba ya fita suka tafi.
Tafiya suka yi, sun ga sun yi nisa ya ga wani yaro ya fuske wayar wani a hanya. Ashe Ahmad ya ga abin da yaron yayi. Ya arce, sai da ya bari yaron ya sha kuna sannan ya bi bayan shi, ya sauka a mashin ya tafke yaron, ya rinka fella mishi mari. Tun yana gani yaron har ya sume. Wayar da yaron ya fusga Ahmad ya karɓa tare da kwarawa yaron ruwa, ya farfado, ya ce, "Kai barawo ko?" Nan take ya kira police suka yi gaba da yaron, shi kuma ya maida babban mutumin da aka satar mashi waya. Mutumin ya dinga godiya, ya ce, "Yaro daga an kira na ɗauko waya kawai na ji an fuske." Ahmad bai kula shi ba ya wuce gidansa. Su Mashakur suka rufa mishi baya. Tunda suke tafiya Amna kuka take, jikinta duk rauni. Baba ya ce, "Ke ce kika jawo, kuma kin san halina, wallahi sai in ƙara miki in miki jina-jina." Amna.
Tana ci gaba da kukanta tana tafiya. Baba ya ce, "Da kike sayo kayan miya da salad ki shiga da shi gida." Amna ta ce, "Ba ni kuɗin," tana kuka. Ya ce, "A aljihunki. Ni ina da kuɗi ne an faɗa miki? Ni ma yau ba zan ciyar da kowa ba wallahi tunda aka dake ni." Ta furta tana shashsheka. "Zan tsine miki wallahi. Amna, na ga kin raina ni." Amna banza ta yi da shi. Banza ta yi da shi, bata kula shi ba, ta ci gaba da kukanta. Juyawa ya yi tafiyarsa ba tare da sun ci gaba da tafiya da ita ba zuwa gidan. Tana kukanta ta nufi wajen mai kayan miya.
Ta ce, "Ɗan tala, ba ni kayan miya na 400, salad na ₦100." Ta karasa tana sakin kuka mai ƙarfi. Ɗan tala ya saba da halin Amna, ya san kuma yadda suke faɗa da babanta. Ya ce, "Ki yi haƙuri, ita rayuwa ko da wa za ka zauna sai ka yi haƙuri. Amna, da girmanki da shekarunki, haba, ki daina wannan kukan." Sake fashewa ta da kuka ta ce, "Wallahi yau ba zan ci abinci ba, da yunwa zan kwana, kuma na rantse ba zan taya mama aiki ba. ‘Yan talla, ina da zuciya, kawai duk an ba an tsane ni akan ban samu miji ba. A ƙauyenmu kowa sai faɗa min bakar magana yake yi. Ba na iya shiga cikin dangi na sakata na wala. Haka a gida a ce iyaye sun tsane ka." Ɗan tala ya dariya ya ce, "Sai haƙuri Amna." Ta ce, "Wallahi wata rana za a gana mutu a tsinci gawata kawai. Ki yi haƙuri dai." Ya ƙara ba ta haƙuri, ya miƙa mata kayan miya ta tafi gida. Tana yin sallama mama ko kallonta ba ta yi ba, kayan miyar ta ajiye za ta juya, mama ta riƙe hannunta carab. "Wa kike wa raini? Waye sa ki a gidan nan? Dan uwarki." Amna ta yi mukus. Mama ta shiga zuba mata mari da rankwashi ba adadi, sannan ta sake ta, ta ce, "Tashi ko na yi bal da ke." Amna ta miƙe ta faɗa ɗaki tare da sake fashewa da kuka. Ita kuwa mama girkin da ta shirya shinkafa da miya da salad. "Wato Islamiyya Asabar da Lahadin ma kin daina zuwa ko Amna?" cewar mama. Amna da ke kwance a katifa ta fito fuska a kumbure, ta ce, "Na girma Islamiyya ne, duk abin da ya kamata na sani na sani na addini, saboda haka zan ci gaba da sauraron wa'azi kawai a gidan rediyo. Ya ishe ni zaman duniya. A ƙyale ni in ji da matsalata, ni yanzu ba karatu ne a gabana ba. Kawai ki ƙyale ni da abin da yake gabana. Hadisi na iya, siran nan na iya, Ƙur'ani saura izu 10 na yi sauka, to me kuma zan yi? Gishirin zaman duniya na sani ya ishe ni." Mama ta riƙe baki ta ce, "Tab, ke baki ji kunya ba, shekara 25 baki yi sauka ba? To ai da a sauke ba a aiki da shi, gwara ka samu izu 10 ka yi aiki da shi." Bulala mama ta ɗauko, Amna ta ja kujera ta zauna daram, ta ce, "A dake ni ai na saba, kamata kullum sai an dake ni." Mama kuwa dama ita ma akwai zuciya, nan ta dinga tsulawa Amna bulala. Iya ƙarfinta har ta gama, Amna ko motsi ba ta yi ba, ta tashi a nitse ta shige ɗakinta. Haka baba da daddare bala'i yake yi kamar me. Ita kuwa Amna washe gari sai da ta je kemis aka bata magunguna. Tana dawowa ta haɗo kayan sawarta a akwati, ta fito sanye da hijab, ta ce, "Zan bar muku gidanku, gwara na shiga duniya." Baba ko a jikinsa ya ce, "A gaisar da 'yan bariki maza. A gaisar da 'yan bariki maza, kar dare ya yi miki, a dawo lafiya." Mama ta taɓe baki ta ce, "Sakarai." Amna tana jira a lallashe ta ko a ce kar ta tafi, amma ta ji shiru. Ta ce, "Zan tafi fa, ba zan dawo ba." Baba ya ce, "To, duniya fa zan shiga mama." Mama ta ce, "Madalla." Juya Amna ta yi ta fara tafiya ba wanda ya kula ta, har ta je bakin ƙofa. Ta ce, "Ba za ku kira ni ba wai?" Tsaki baba ya ja, Amna ta waje kenan ta ga wata dalleliyar mota mai tsada. Wata dattijuwa ce ta fito a motar da wani dattijo shi ma fari ya fito. Amna ta ji an kira ta. Matar ta kalla sai ta ga Momin Ahmad ce cikin shiga ta alfarma. Amna fara'a ta ce ta karuwa har ƙasa ta zube tare da gaida su. Momi ta ce, "Ga baban Ahmad." Amna ta sake gaida shi tare da riƙe hannun Momi suka shiga gidan. Baba da mama sun ga masu kuɗi nan suka ruɗe. Baba ya ce, "La Alhaji Jafar, kai ne a gidan na?" Wanda aka kira da Alhaji Jafar ya ce, "Ikon Allah. Malam Husaini Umar, dama a nan kake yanzu?" Baba ya ce, "I wallahi, me ya kawo ku?" Amna da Momi suna mamaki aka shimfiɗa musu tabarma. Amna ta kawo musu fiye wata da lemo, dan ta ɗebo musu shinkafa da miya da salad ta ajiye. Ta ce, "Baba, ka san su ne?" Baba ya ce, "Ƙwarai kuwa, zauna ki ji labari. Ni Husaini Umar, kamar yadda kika sani, mu uku mahaifiyar Hajiya Maryam ta haifa. Kuma mu kaɗai ne a wajen mahaifinmu Malam Umaru. Ni yan biyu aka haife mu, ni Husaini da Hassan, sai Hassan tun muna jarirai.
Tun muna jarirai Allah ya masa rasuwa. Sai ni daga ni aka haifo kawunki Ismail, sai ƙanwar mu Kursum wacce kika sani a ƙauyen mu Sokoto take aure. Mun yi karatun Muhammadiyya har muka girma. Noma da kiwo muka gada tun baya. Dama mu bamu taso a cikin kuɗi ba sai rufin asiri. Sai da muka girma lokacin aka haɗa na aure da Aishatu. ‘Yar uwa ce ita ma, auren zumunci ne. Daga nan ba mu samu haihuwa ba har Ismail ya aure, shi ma a can ƙauyen. Sai da ya haifi yara uku sannan aka yi wa Kursum aure a ƙauyenmu, ita ma ta haifu. Duk ni Allah bai bani haihuwa ba har iyayenmu suka rasu, sai yan uwa da dangi. Wannan da kike gani shine Alhaji Jafar, wanda shi ma a Sokoto na san shi, amma asalin su 'yan Yemen ne, ƙasashen Larabawa. Kasuwanci ya kasu Najeriya Sokoto, suna da kamfani wanda a lokacin suna da kamfani na yogurt da kuma kamfanin da ke sarrafa fulawa. Saboda haka suna bi ƙauyuka suna sayan madarar shanu da alkama, wanda a lokacin sana'ar mu kenan. A wajen mu suke siya. Mun saba sosai, muna mutunci da Alhaji Jafar. Lokacin ya daɗe da auren Momi har da yaransa Ahmad. Muna da shekara 7 lokacin. Su dama masu kuɗi ne da danginsu duk suna zuwa. Ita ma mai Sokoto ce, Bafulatana ce, ya ganta ya aure ta saboda santa da yake yi. Tun bai jin Hausa har ya koya ya zama kamar Bahaushe shi ma. Ga matarsa Bahaushiya. Tun da ya aure ya dawo Najeriya gaba ɗaya da zama, amma yanayin Lagos ya fiye masa daɗi, shi yasa yi gida a can, komai nasa a can. Ni kuma mun saba mun shaƙu. Jafar yana tausaya min rashin haihuwa. Lokacin akwai wata ‘'yar uwarsa Hajiya Sumayya. Sumayya marainiya ce gaba da baya, sai dangin su Ja'far kenan. Danginsa ce amma iyayenta sun rasu. A cikin dangin Sumayya Ja'far shi ya taho da ita Najeriya don ta zauna a wajensa nan da watanni. A nan ta samu wani wanda shi a nan Najeriya yake shi ma kuma a Sokoto, amma shi ma asalinsa ɗan Sudan ne. Ganin Balarabiya fara sai ya zauce saboda shi yana da duhu. Baƙin Balarabe ne. Aka haɗa su aure da Sumayya dan Sudan yi aure. Bayan shekara 3 Sumayya ta haifi ‘yarta mace kyakkyawar gaske, aka sa mata suna Amna. Idan ba za ki manta ba, amma ina zuwa da ke wani gidan 'yan Sudan a cikin garin Sokoto birni. Duk hutu ina kai ki wajen su dattijai. Amna ta ce, "I baba." Ya ce, "To kakanninki ne na wajen uba." Amna, wannan Jafar da kike gani shine dangin mahaifiyarki Sumayya, wacce ta daɗe da rasuwa. Kwatsam bayan ta haife ki da shekara 2, babanki Rahil ya gudu ya bar ƙasar. Aka neme shi aka rasa saboda taurin kai ne da shi, ba shi da tausayi. Ja'far ya shiga bincike. Ashe ƙarya yayi ya auri Sumayya, matansa uku a Sudan da yaransa manya. Ashe auren sha'awa yayi, ya gudu ya barta. Lokacin da Ja'far ya bani amana kan na kula da Sumayya, muna haka ciwon hawan jini ya kama ta, daga nan sai ta kamu da ciwon suga. Bata daɗe ba sai ta rasu. Ja'far ya kuka, dangi suka zo suka tafi da gawar mamanki, aka binne ta a can ƙasar su. Ke kuma kina a shekara 2. Ja'far ya ce tunda ba ni da yara Allah ya bani kawai na ɗauke ki, ya bani ke halak malak na kula da ki. Ni da Aishatu mun yi murna muka ringa kulawa da ke sosai saboda alkawarin da na ɗauka, shi yasa kika ga na barki kin yi har HND. Na dage ina biya miki saboda ina son ki, bana so ki kukan rashi. Sannan takura aure da kika ga mun dage sai mun aurar da ke, muna gudun kar wata masifar ta afka miki ya zama kin lalace a hannunmu. Shi yasa muke so mu rabu lafiya. Amna hawaye ne ya shararo mata ta ce, "Amma baba, ita Zuhura fa? Shi yasa kuka fifita ta saboda ita ‘yarku ce?" Baba ya ce, "Zuhura bayan kin shekara 4 a hannunmu Allah ya ba matata ciki ta haifo min Zuhura. Kin san zuciya da kuma son kai da son kai, shi yasa muke nuna mata so na daban. Wallahi ba zan ɓoye miki ba, muna haifar Zuhura gaba ɗaya muka ji ta fi shiga ranmu. A haka ma ƙoƙari muke yi muna danne zuciyarmu don kar a ce kin lalace a hannunmu. Amma har ga Allah Amna mun fi son Zuhura da ke. Shi yasa
Shi yasa baba ni ka bari na yi sukul, wato na lalace, ita Zuhura iya sakandare ta aure. Sannan har suwiti Zuhura kuke yi mata, kuke kiranta. Mama ta ce ai mun yi ƙoƙari ma, duk abin da kike mana ke shi yasa muke son ki, ba mu da ke ba. Mun yi ƙoƙari, mun ji tsoron Allah domin kar amana ta ci mu. Mama ta ce ina laifi ma da muka riƙe ki duk irin rashin kunyar da kuke mini. Amna ta ce tunda na taso na ga kuna duka na kuna hantara ta, ashe duk fakewa kuke yi da naki aure, ashe dama tsana ce. Mama ta ce ke da Allah fitsararriya, lokacin da danginki suka yi watsi da ke, shi kansa Alhaji Jafar din gashi nan ya sake zuwa ko duba ki, in banda dangin babanki da muke kai ki, kaf dangin uwarki ba wanda ya san ki. Domin tunda Ja'far ya ba mu ke ya tafi, sai labari muka samu sun bar ƙasar, ba san ina suke ba. Sai dai ya hana rantsuwa muna jin sunan shi a rediyo yana ba da tallafi iri-iri a ƙasar nan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya. Wa kike?